Ko kun san irin ƙalubale da tashin hankalin da 'yan mata suke fuskanta idan suka daɗe ba su yi aure ba? To ku biyo mu ta makarantar masoya, amma kafin haka.
Makarantar Masoya.
Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya. Babu shakka 'yan mata suna fuskantar ƙalubale kala daban-daban a lokacin da suka isa munzalin aure kuma ba su sami mazajen da za su aura ba. Ƙalubale na farko shi ne, tun suna kwalliya suna da burin burge samarin da suke haɗuwa da su, har sai abin ya ci tura, zuciyarsu ta fara karaya, musamman idan suka ga na ƙasa da su suna yin aure. Wasu kuma suna fuskantar ƙalubalen ne daga gidansu, a ta musu gori da cewa ga shi nan wance ta yi aure, wance tana ƙasa da ke, ba ta fi ki kyau ba, ba ta fi ki komai ba, amma ta samu ta yi aurenta ta tafi ta huta, amma ke har yanzu kina nan a gida. Wasu kuma aika danganta su da aljanu, i, ai ba mamaki aljani ne ya aure ta, to kowa ya zo sai ta kore shi. Ba duka iyaye ne suke yin bincike su gano wai shin ma me ya hana ‘yarsu yin auren ba, ko kuma su ɗauka cewa aure lokaci ne, lokacin na ‘yarsu bai yi ba. Wasu iyayen sukan matsa da kyara da cin zarafin ‘ya'yan nasu, wai har yanzu ba su yi aure ba, musamman wadda take da ƙannai mata, wannan ta taso, waccan ta taso, babbar jarraba kuma a ce ƙanwarta ko ƙanwar ƙanwarta ta yi aure, amma ita har yanzu tana nan ba ta sami mijin da za ta shiga daga ciki ba. Akan manta da cewa kowanne mace tana da mijinta. Wasu iyayen sukan sha kulatin ɓangaro da tunanin cewa ba ta isa ta samarwa da kanta miji ba, sai Allah ya kawo. Duk da a cikin ‘yan matan akan samu waɗanda suke da zaɓi, wato redman, wanda ya haɗu ta ko'ina, dogon namiji, fari, mai saje, ɗan masu kuɗi, ko mai ilimin boko da makamantansu. Sai ka ga samarin suna ta zuwa amma suna korarsu. Sai daga baya, sai kuma a koma neman wadda bai kai wannan matsayin ba ma, amma kwata-kwata kuma sai a nema a rasa, gashi ana tsaka da son auren. To, akwai hanyoyi guda huɗu da suke samarwa da mace miji a lokacin da take da buƙatar aure, musamman ma idan shekarunta sun ja. Wasu mazan suna da kwaɗayi, idan kin san shekarunki sun ja, to wajibi ne ki kyautatawa duk wanda kika gani kina so. Abu na biyu, kada ki karaya da yin kwalliya da kuma kare mutuncinki, domin wani shi a rayuwarsa baya son ya auri ƙaramar yarinya don kaucewa reno da kuma shan wahala da rashin sanin darajar masoyi. Abu na uku kuma muhimmai daga cikin abubuwan da suke bayar da miji, dogara da cewa Allah ne yake ba wa kowace mace miji. Ki ka yawan tashi cikin dare kina roƙar Allah Subhanahu wa ta'ala ya baki miji na gari, ba lallai sai zaɓinki ba ko kalar namijin da kike da buƙata. Abu na huɗu shine, ki jajirce wajen kawar da dukkanin wani abu daga ranki, ki ɗauka cewa da ƙanwarki, da ƙawarki, da ‘yar uwarki da suka yi aure, ba wani ne ya kawo musu mijin ba, Allah ne. Ki kawar da buri da zaɓi, ki miƙa komai ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Baya da haka, kada ki sa girman kai na tunanin wannan ƙanin ƙanina ne, amma ya ce yana so na? Ko kuma wannan ya yi min tsufa. Ki duba matsayinki, ki auri duk wadda ya zo miki, matuƙar kin yi addu'a, Allah ba zai tozarta ki ba, ‘yar uwa. Sannan kuma ki zama mace ba mataye ba, ki zama mace, cikakkiyar mace. Idan na ce cikakkiyar mace, akwai abubuwa guda shida da suke tabbatar da ke cikakkiyar mace ce. Idan ba ki da waɗannan abubuwa guda shidan, To ina mai tabbatar miki cewa akwai tashin hankali. Ko kin san menene abu guda shida? Na san da yawan mata za su so su sani, amma ku biyo mu a darasinmu na gaba domin bayyana muku abubuwa guda shida da duk macen da ta daɗe ba ta yi aure ba za ta samu ta shiga daga ciki cikin gaggawa. Rimi Online TV. Mu haɗu da ku a shiri na gaba. Saduwar alkhairi.